الوجود بجودا طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
فصل في قصة حنين الجزع.
Wannan fasali kenan a cikin labarin gunjin wato kututturan dabino.
نعم. ويعضد هذه الأخبار حديث أنين الجزء. ويعضد هذه الأخبار حديث أنين الجزء.
Hadisin nan na gunjin kututturan dabino yana ƙarfafa waɗannan labarai da suka gabata, wato ma'ajizu na Sayyidina Rasulullahi na magana da abin da ba a saba yana magana ba.
To.
Zancensa da bishiyoyi.
Na'am.
To, a yanzu kuma za a yi magana akan zancensa da bishiya, amma wacce take ta mace. Dabino wanda ya mace ya zama kututtire.
Wane mutum?
An gididdiba shi. To bayan bishiya wacce take rayayya, wato hammatacciya ma ya yi magana da ita.
Wane mutum?
Shi ne abin da yake cewa wannan yana ƙarfafar waɗancan labarai da suka gabata.
نعم. وهو في نفسه مشهور منتشر.
Shi wannan labari na gunjin kututturen dabino sananne ne kuma ya yaɗu a wajen masana sunan ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama a kan kansa.
نعم. والخبر به متواتر.
Kuma wannan labari na gunjin kututturen dabino ya kai haddin tawaturi.
نعم.
Ko da a lafazin ba ce wani lafazi mu'ayyani da yake hakaitar da wannan labari cewa mutawatiri ne ba, amma in aka tattaro hadisai daban-daban daban-daban waɗanda kowanne yana ma'anarsa tana tabbatar da cewa kututturen dabino ya yi gunji kuma ma'aikin Allah ya yi magana da shi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, to aka tattaro wannan ma'ana wato za ta kai haddin tawaturi.
نعم. قد خرجه أهل الصحيح.
Dukkan ma'abota littafai da suka tattara ingantattun hadisai na ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama sun ruwaitar da wannan hadisi na kututturen dabino.
نعم. ورواه من الصحابة
Yana nan cikin Bukhari, yana nan cikin Muslim, yana nan cikin Ibnu Hibban, yana nan cikin Ibnu Khuzaimata.
نعم. ورواه من الصحابة بضعة عشر.
Kuma daga sahabban shugaba sallallahu alaihi sallama sahabi ɗai har hadisi sahabi 10 ya ruwaitar da wannan hadisi.
نعم. منهم أبي بن كعب.
Da gare su akwai Ubayyu ɗan Kabu.
وجابر بن عبد الله.
Da sayyidina Jabir ɗan Abdullahi Ansari.
وأنس بن مالك.
Da sayyidina Anas ɗan Maliku.
وعبد الله بن عباس.
Umar ko?
To, ni Abdullahi ibn Abbas ya samu.
To, ana an gabatar da Abdullahi ibn Umara, sannan kuma Abdullahi ibn Abbasin.
Mu kwata-kwata ma babu Ibn Umar.
Kai ba Ibn Umar ma, to sai ka riskar.
Na'am, wa Abdullahi ibn Umara.
Da sayyidina Abdullahi ibn Umara.
Na'am, wa Abdullahi ibn Abbas.
Da sayyidina Abdullahi ibn Abbasin.
Wa Sahal ibn Sa'ad.
Da sayyidina Sahal dan Sa'adu.
Wa Abu Sa'id al-Khudri.
Da sayyidina Abu Sa'idin al-Khudri.
Wa Buraidatu.
Da sayyidina Buraidatul Aslami.
Wa Ummu Salamata.
Da sayyidatuna Ummu Salamata. To ni kuma kaga anawa babu Buraidatu.
Wane mutum? Na'am.
A bayan Abu Sa'idin al-Khudri ko?
Na'am.
Sai Buraidatu.
Na'am.
To, masha Allah. Na'am.
Wa Ummu Salamata.
Da Sayyidatuna Ummu Salamata, ummul mu'minina.
Na'am. Wal Muttalib ibn Abi, na'am, Abi Wada'ata.
Da Sayyidina Muttalib dan Abu Wada'ata.
Kulluhum yuhaddisu bi ma'ana hadha al hadisi.
Dukkan waɗannan hadisai a ciki har da uwar muminai Sayyidatuna Ummu Salama suna zantar da ma'anar wannan hadisi, wato ba lafazin ba.
Na'am.
Ma'anar.
Na'am.
Wato yana ishara zuwa cewa wannan hadisi ne mutawatiri, amma tawaturi ma'anawi.
To, na'am.
Ba lafzi ba.
To, na'am. Qala Tirmizi.
Mallam Tirmidhi ya faɗa.
Wa hadisu Anas sahihun.
Hadisin Anasu ingantacce ne.
Qala Jabir ibn Abdullah.
Sayyidina Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya faɗa.
Kana al-masjidu masqufan ala juzu'i nakhlin.
Shi masallacin shugaba sallallahu alaihi sallama ya kasance abin rufawa a bisa wato tumbobi na icen dabino.
Na'am.
Icen dabino su ne aka yi tumbar masallacin ma'aikin Allah da su aka ɗora rufin akai.
To. Na'am. فكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خطب يقوم إلى جزء منها.
Shugaba sallallahu alaihi sallama ya kasance in zai huɗu ba sai ya tsaya a daidai wata tumba daga cikin waɗannan tumbobi na icen dabino.
نعم. فلما صنع له المنبر.
Yayin da aka ƙera ma'aikin Allah mimbari.
نعم. سمعنا لذلك الجزء صوتا كصوت العشار.
Wannan wato a kututturan dabino wanda ma'aikin Allah yake tsaya a kansa in zai huɗu ba, ga mafhumi zai zama shi wannan ba a bar shi kamar sauran tumbobin sun tafi sun tankare har zuwa rufi ba. Wato shi wannan saboda a hikimarsu ya zama kamar nan ne inda ma'aikin Allah zai dinga hawa yana gabatar da huɗubar, shi sai aka yanke shi, aka yanke shi ya zama da ɗan tudu. In ma'aikin Allah ya tashi zai yi huɗuba, don ya ɗan ɗaga, sai ma'aikin Allah sai ya taka sai ya hau kai. Shi ne mafhumi.
To.
To sai aka ƙero ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama mimbari. Shi kuma mimbarin ana faɗa matattakala uku ne har inda ma'aikin Allah ke tsayuwa a kansa. Kuma kowace matattakala kamar zira'i guda.
To.
Kuma faɗin inda ma'aikin Allah ɗin sallallahu alaihi sallama yake tsaye faɗin zira'i ɗaya, su kuma waɗancan tsayin zira'i guda. Shi inda ma'aikin Allah yake hawa faɗinsa zira'i guda. Faɗin kuma waɗancan matattakala ta ɗaya da ta biyu in an haɗa su zira'i 2.
To.
Aka gaba ɗaya wato faɗinsa zai kama zira'i 3 kenan.
Na'am.
Zira'i shine hannu ko kamu kuke cewa ko?
Na'am.
Shi ake cewa kamu? Shine kamu guda.
Na'am. Na'am.
Shine zira'i, kamu guda.
Na'am.
Shi me bambancin kamu da kuma yadi?
Shi gaba ɗaya kenan. Gaba. A gaba.
Sukan zo ɗaya ko da bambanci? Waye ce la'anan? Ta, to kai za mu saurara. Yaya ma'aunin zai zama tsakanin kamu guda wato zira'i da kuma yadi? To, wato yadi ya fi zira'i tsayi. Yawwa, to shi kenan. Kaɗa jahizatu ƙaula kulli haɗibi.
Shine gaba ɗaya.
Amin, amin, amin.
Gaba ake cewa. Gaba ɗaya.
To gaba ba kamu ba?
Gaba
To shi kuma kamu fa?
Kamu shi kuma daga gwiwar hannu zuwa 'yan yatsu.
Daga ina?
Gwiwar hannu zuwa 'yan yatsu.
Daga gwiwa Zuwa 'yan yatsu shine kamu?
Eh, zuwa 'yan yatsu. Kamu ɗaya.
To shine zira'in ai.
To shi Shi kuma yadi shi suke cewa gaba ɗaya.
Shine zira'in. To shine daga wajen Wuya, saitin tsakiyar wuya zuwa can ƙarshen tafin hannu.
ƙirji.
To shine kamu.
Gaba ɗaya.
A gaba kai. To masha Allah. To dama fa su sunan unguwarsu kenan fa, sauran ɗinki.
Na'am. Falamma suni'a lahul minbaru samina lidhalika aljiz'i sautan ka sautil ishari.
Yayin da aka kera wa shugaba sallallahu alaihi sallama mimbari, ya zama aikin Allah ya bar hawan wannan kututturen dabino ya fara hawa kan mimbari.
Na'am.
Sahabbai suka ce sai muka ji wannan kututturen dabino yana gunji saboda baƙin cikin cewa ma'aikin Allah ya daina hawansa ya kuɗi ba, ya komo hawa kan mimbari saboda baƙin ciki akan ma'aikin Allah ya daina hawansa da begantuwa zuwa ga ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayati Anas.
Ya zo cikin riwayar Anasu.
Hatta irtajja al-masjid bi khuwarihi.
Da wannan kututturen dabino ya dinga gunji saboda baƙin cikin cewa an masa kishiya. Ma'aikin Allah maimakon ya taka shi ya huɗu ba, zai taka mimbari ne ya huɗu ba.
Na'am.
Ya ce har sai da masallacin ya dinga amsawa
Wane mutum?
yadda kasan zai girgiza.
Wane mutum? Wa fi riwayati Salim wa kasura buka'un nasi.
Sautan ka sautin ishara a can baya ko?
Eh, na'am.
In aka tsallake kalma sai a dinga maimaita ta.
Na'am, algatu.
Muka ji sauti na wannan gunji na kututturen dabino yadda ka san sautin taguwa mai ciki dan wata 10.
Na'am. Wa fi riwayati
Isharu jam'in ashra'u ne.
Ashra'u.
Taguwa mai ciki dan wata 10 shine ita ce ashra'u. Tagoyi kuma masu ciki dan wata 10 jam'i kenan, to su ne isharu.
Na'am. Wa fi riwayati Anas hatta irtajja al-masjid bi khuwarihi.
A riwayar sayyidina Anasu cewa masallacin ma'aikin Allah sai da ya amsa saboda wannan gunji da kututturen dabino ya dinga yi.
Na'am. Wa fi riwayati Salim wa kasura buka'un nasi lima ra'aw bihi.
To kan na sake mantawa yau ma, astaghfirullah, zan yi kutse. Akwai sanarwa da nake so na yi ta kafafen yaɗa labarai da za a dinga sauraron karatu na bana insha Allah. Za a dinga sauraro kamar da aka adanta insha Allah a gidan rediyon jihar Kano ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma daga yau ɗin nan insha Allah. Kuma za a ci gaba har wa yau da sauraro a rediyon jihar Jigawa, rediyon Dutse kenan, nan ma kamar da aka saba da ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7 na yamma, shi ma muna sa ran insha Allah daga yau za su fara. Sannan akwai Arewa FM, nan ma za a dinga sauraron karatun Ashfa a kullum a nan birnin Kano da kewaye da ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 8, shi ma daga yau insha Allah ta'ala. Akwai Dala FM, ita ma za a dinga sauraron karatun Ashfa na bana a birnin Kano da abin da ya daurance ta insha Allah kullum, ita ma da ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 8 na yamma. Gyara a sanarwar jiya da ne ta Vision FM ta jihar Katsina, na ce muku za a dinga sauraron Ashafa ƙarfe 8, ba 8 ba ne, ƙarfe 5 ne na yamma zuwa ƙarfe 6 ranakun Litinin, Laraba, Alhamis, Juma'a. Mutanen Katsina za su iya sauraron karatun Ashafa a Vision FM daga yau ɗin nan insha Allah ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma duk ranakun Litinin, Laraba, Alhamis, Juma'a. A ranakun Talata, Asabar, Lahadi kuma za a dinga sauraron Ashafa Ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 11 na dare insha Allah a Vision FM Katsina. Sai akwai wanda na mance ku? To, yanzu waɗannan dai su ne suka fara zuwa, akwai wasu suna tafi insha Allah. Waɗanda duk suka yi wannan bajinta, suka yi wannan makaranta hidima, to Allah ya saka musu da alkhairi. Gurbin da allura ta fita, Allah mai da dutsen Uhudu, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Social media kuma dama tuni an soma sauraron karatu. Facebook, kamar da na ɗan soma leƙawa na ga da ƙasashen waje ana samun masu bibiya, wasu daga Saudiya, wasu daga ina ne. Alhamdulillah, har can ƙuryar mutanen akwai masu sauraron karatun Ashifa. Na ga wani ya sa shi daga birnin Riyadh yake sauraron Ashifa, wani ma ya faɗa shi kuma daga birnin ina ne, shi ma a Saudiyan ne. Duk dai ba daga inda. To daga duk faɗin duniya dai, duk wanda yake da intanet ya kamo shafin, sunana suka saka, sun ɗauko wani abu suka sa kuma. To, asiyu ne aka sa ne ko me? To, wannan abubuwan da kuka sa a farko, sannan kuma ƙasiyu ne, shi kenan ko? Amin, amin, amin. To, sai kuma fejin Nasiriya Ƙadiriya.
Na.
Kuma kamar da na sanar jiya, ina daɗa jaddada wa 'yan uwa, in Allah ya kai mu Juma'a ta sama, insha Allah ta'ala za mu gabatar da addu'a ta shekara-shekara da muke gabatarwa, wanda a bana insha Allah za mu gabatar da shekara, wato addu'a ta cika shekara 8 kenan da wafatin Sayyidatina Ummul Anwari.
Allah ya mata.
Allah sabunta rahama gare su, da ita da Amirul Jeshi da liman da sauran yayyenmu da ƙannanmu waɗanda duk muka rasa su da sauran iyayen namu, Allah sabunta rahama gare su, mu kuma Allah ba mu cika da imani.
Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wa fi riwayati Sahalin: wa kasura buka'un nasi lima ra'aw bihi.
Ya zo a riwayar Sayyidina Sahalu.
Wa kasura buka'un nasi lima ra'aw bihi.
Kukan sahabbai ya yawaita saboda irin abin da suka gani daga shi wannan kututturen dabino, masallacin gaba ɗaya sai ya ruruce, sai kuka.
Wani mutum.
Saboda sai suka ga, a'a, ice kenan yake kukan begen ma'aikin Allah, yake kukan ma'aikin Allah ya daina hawansa, wannan ice ne yake kuka akan haka. Suka ga ai ɗan adam shi ya fi cancanta ya kukan bege ga manzon Allah. Da aka sai ya musu fami, kowa kafin ka ce me wannan sai kuka masallaci. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Wa fi riwayati al-Muttalibi.
Ya zo a cikin riwayar Sayyidina Muttalib dan Abu Wada'ata.
Wa Ubayy.
Da riwayar Ubayy dan Ka'abu.
Hatta tasadda'a wa inshaqa.
Da ya dinga gunjin nan yana fidda wannan ƙaƙƙarfan sauti har sai da ya kekkece daddare. To kai ka san sautin da ya fita ɗin ba ƙarami ba ne. Sautin da kututturen dabino zai fidda shi har ya kai ga haddin da ya tsatsage ba kaɗan ba ne.
Ya kusa ƙarar bam.
Lallai kan. Kuma shi yasa aka ce sai da bangwayen masallacin suka dinga ansawa.
To, la ilaha illallah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Hatta ja.
Haƙiƙa duk halitta banda aljan da mu bil adama Sun san Allah Allah.
Na'am. banda sun san. Gaskiya ne.
Kuma kamar da suka san Allah Allah, kuma sun san manzan Allah. Sun san Allah Allah, sun san manzan Allah. Haƙiƙa duk halitta banda aljan da mu bil adama sun san manzan Allah. Kamar da suka san Allah Allah, to kuma sun san manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin.
Hatta jaa annabi sallallahu alaihi wasallam fa wada yadahu alaihi fasakata.
Ba shi ya saurara ba, wannan kututtire ya dinga gunji, ya dinga gunji, sai da ma'aikin Allah ya je ya ɗora hannu ya dafa shi. Sai aka ji yayi shuru.
نعم. زاد غيره.
Wani Sadu Sa'idi, Sadu to Muttalibu ne ko mun wuce Sadu din?
إيه نعم.
Wani shi Muttalibu dan Abu Wada'ata a tasar ya ƙara.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن هذا بكى لما فقد من الذكر.
Ma'aikin Allah ya ce wannan kututturen dabino ya gunza wannan kuka ne da kuka gani saboda abin da ya rasa na daga wato zikirullahi da yake hawansa, saboda zikirullahi ya daina hawansa.
Sallallahu alaihi
Lima faqada min adh-dhikri. Shi sayyidina Rasulullahi ai zikirullahi ne.
Gaskiya ne.
Haka lima faqada min adh-dhikri. Saboda abin da ya rasa na daga hawansa da manzon Allah yake. In ka kuma kaga dama kuma zikirullahi ka ce saboda abin da ya rasa na daga zikirullahi da nake yi ina haushi.
Tana jika bata sauya zani ba. Wa zada gairuhu.
Waninsa kuma ya ƙara.
Wallazi nafsi biyadihi law lam altazimhu lam yazal
Ina rantsuwa da sarkin da raina take tafin ikonsa, da ban je na rungume shi na lazimce shi ba.
Lam yazal hakaza ila yawmil qiyamati tahazzunan ala rasulillahi.
Ma'aikin Allah ya ce da wannan kututtire ya fa dinga wannan gunji kenan, ya dinga gunzawa har zuwa tashin alkiyama. Da rantsuwa kuma shugaba ya faɗa, da ba a da buƙatar ya rantsuwa a zancensa, shine as-sadiqul masduq.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, subhanallah. Fa amara bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fadufina tahta al-minbari.
To ma'aikin Allah ya je ya rungume shi ko ya dafa shi, ya rarrashe shi, ya shiru, kuma suka yi irin zantawar da suka yi da shi, wanda na jin zai a irin ƙare-ƙaren riwayoyin zai ambace shi a gaba, inda ma yake Allah yake bijiran masa da cewa ya ba shi zaɓi in ya so. Maki Allah ya ce zan umarni ko ne addu'a ya zama Allah ya busa maka sabon rai, ka sake tofowa, ka fidda ganyayyaki, ka zama sabuwar bishiya, sabuwa kar, ka soma sabuwar rayuwa a nan duniya. In kuma kana so ba a nan duniya kake so in sake raya ka ba, to zan bakka yanzu a binne ka, in Allah ya kai mu lahira aljanna in dasa ka a gidana na aljanna, waliye su dinga ci daga 'ya'yan itace, auliya'ullahi.
Allah.
Ya ce ya Rasulullahi, da sani a gidanka na aljanna. A nan ma ma'aikin Allah ke cewa ya zaɓi gidan wanzuwa akan gida ƙararre mai ƙarewa.
Fadufina tahta al-minbari.
Da ya wannan zaɓi, ma'aikin Allah ya sa aka tona masa, wato kaga kamar kabari kenan, aka yi masa kabari a cikin masallacin na ma'aikin Allah, daidai inda aka girke mimbarin na manzan Allah. Ma'aikin Allah ya sa aka ture mimbarin, aka tonawa kututturen dabino kabari, aka binne shi, kuma aka ɗauko mimbarin na ma'aikin Allah aka ɗora shi a kai. Kaga wato tudu biyu, an dai sake hawa kansa, saboda abin da ake hawan an ɗora shi ya hau kansa. Sannan kuma ga wannan alkawari da aka yi masa na wannan gwaggwaɓan sakamako na alkiyama. To idan wannan ya zama shine sakamakon kututturen dabino da ya bayyanar da ƙauna ga sayyidina Rasulullahi, to yaya ɗan adam, yaya makomar ɗan adam da Allah ya yi masa baiwa da soyayyar manzon Allah? Wannan ita ce makoma da garar da Allah ya tanada ga kututturen dabino, wata halitta mara rai, mara motsi. A wajenmu muke ganin mara rai, amma da Allah ya yi masa baiwa da ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi sallama, har ya bayyanar da wannan ƙauna ta sayyidina Rasulullahi, ga irin tukuicin da Allah ya yi masa. Shi ma yanzu irin yadda za mu shiga aljanna insha Allahu a cikin ceton ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, shi ma gashi tare za mu shiga. Shi ya ma fi mu, Saboda mu kowa a gidansa yake, shi ko a gidan manzon Allah yake. A gidan manzon Allah shi zai zama. Walittiba'il Mustafa wa fikna wa min humayya hubbihi farzuqna. Allah ka ƙara kwararo mana ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, ka lanyace mu da ita, ka nashe mu da ita, ka mamaye mu da ita ta ko'ina.
آمين.
Zahirinmu da baɗininmu.
آمين. كذا في حديث المطلب وسهل بن سعد وإسحاق.
Haka ya zo a cikin hadisin Muttalib ɗan Abu Wada'ata da kuma hadisin Sahalu.
وإسحاق عن أنس. وفي بعض الروايات عن سهل فدفنت تحت منبره.
Da kuma riwayar Ishaqu sahibul Magazi wacce ruwaito, wacce isnadin yake kuma kan Sayyidina Anasu, duk su ma haka suka faɗa.
نعم.
Ya zo kuma a cikin wata riwayar, wato riwayar Sayyidina Ubayyu ɗan Ka'abu.
نعم. فدفنت تحت منبره أو جعلت في السقف.
To, wa fi hadisi Ubayyin fa kana idza salla an-nabi sallallahu alaihi wasallam salla.
Shi ne na gaba nan, shi za a faɗa nan gaba.
Ah, muna samun bambancin nasu hade. To ni a nawa shi aka fara gabatarwa.
To na.
To.
Wa fi ba'd riwayati an Sahalin fa dufina tata minbarihi.
Ne a wasu riwayoyin ga shi Sahalu cewa aka binne wannan kututturen dabino
Tata minbarihi.
A ƙarƙashin mimbarin ma'aikin Allah.
Aw ju'ilat fi saqfi.
Yawwa, kaga anan ya faɗa, ku bani biro ne alama. A cikin sharhin da kansa shi ma ya kawo cewa ya ce wa fi ba'din riwayati ko wa fi ba'din nusakhi huna, sai ya kawo fi ba'din riwayati an Sahalin fadufinat tahta minbarihi aw ju'ilat fi saqfi.
Na'am.
Wato a ita nuskar ta Shehunar Hafaji babu wannan, ba wannan jumla.
To na.
Aka binne shi kututturan dabino a ƙarƙashin mimbarin na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma aka cicciɓa shi aka saka shi a sama aka gicciya shi a cikin rufin na masallacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To saɓanin riwaya.
To wa fi hadisi Ubayyin.
Ya zo cikin hadisin sayyidina Ubayyu.
فكان إذا صلى النبي صلى الله عليه وسلم صلى إليه.
Sai ya zama shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi sallah sai ya fuskance shi ya sa shi tsakaninsa da alƙibla.
نعم. فلما هدم المسجد أخذه.
Wato ya zama kamar sutura kenan.
نعم.
To in za mu haɗa sai mu ce wato yana a ƙarƙashin mimbarin kenan.
To.
Wato sai ya zama aikin Allah ya mayar da alƙiblarsa ta zama kamar daidai mimbarin nasa.
To na'am.
Ga mimbarin kuma shi kuma kututturen gashi a ƙarƙashin mimbarin, kuma daidai na ma'aikin Allah yake tsayawa in zai fuskanci alƙibla.
Gaskiya ne. Na'am. Falamma hudima almasjidu akhazahu Ubayyun.
To haka yawan zuwa cikin masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama har sai da aka zo lokacin da za a yalwata ginin masallacin ma'aikin Allah a sabunta shi. To da aka rushe masallacin sallallahu alaihi wasallama zamanin Sayyidina Umaru, to sai Sayyidina Ubayyu ya yewo ya ɗauka ya tafi da shi gida.
Fakana indahu.
Ya zama ya koma wajensa.
Ila an akalatuhu al-ardu.
Har zuwa lokacin da gara ta cinye shi yana hannun Sayyidina Ubayyu ɗan Kawo.
Wa ada rufatan.
Ya koma ya rididdige.
Na'am. Wa zakara al-Isfira'ini.
Wannan aikin magabatan namu ne.
To na'am.
Amma da ina ma ba a raba shi daga gurbin da ma'aikin Allah ya ajiye shi ba, ina ma da ba a ɗauke shi ba. Alkamalu lillahi. Bai kyau ya zama ga inda ma'aikin Allah ya masa mahalli, Sannan kuma a ɗauke shi daga nan, ba ma a cikin masallacin ba. To manyanmu ne suka yi, ya sunkuce shi gaba ɗaya tafi da shi gida. A masallacin ba zai adanu ba? Shi kwaɗayinsa ne na albarkar kututturen dabinon, kwaɗayinsa ne. Hausa sun ce duk so so ne, amma wai son kai yayi. To ana gaskiya shi shugaban namu son kai yayi, ya ɗauke shi daga masallaci ya kai gidansa, wato ya zama nasa shi shi kaɗai. Da aka shi ma masallacin da aka ruguza, shi ma ina ma da ba a ruguza shi ba. A samu wata nahiya da za a yi tausi'a sai a ƙaru, amma ainihin ginin na ma'aikin Allah na asali ina ma da an ban mana shi. Kuma duk wanda ya biyo baya shi ma an sake wata tausi'a zamanin Sayyidina Usmanu. Haka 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 aka dinga yi halifofi, duk wanda sitiyarin wajen ya shigo hannunsa sai ya zama al'ada zartacciya tsakaninsu. Kafin a ce mutum ya yi zamaninsa ya ƙare, to sai ya yi ƙoƙarin shi ma sai ya sabunta ginin wajen. Haka ake ta har abin ya zo wannan zamani, su ma waɗannan na wannan zamanin su ma suke irin nasu abin da suke yi. Ina ma da an ban mana asalin. Yau a ce duk wanda ya je wajen nan gashi zai samu arzikin ya ga ga ainihin ginin shugaba. Ka shiga tubala ne da tumbobi tun na ginin manzan Allah sallallahu alaihi sallama, irin yadda su suka rabota da shi. A ce mu ma sun wanzan mana da wannan arzikin, sun wanzan mana da wannan albarkan, mu je mu gani da idanmu, mu shafa da hannuwanmu, mu runguma, mu lulliƙa jikinmu a jiki. Ina ma sun yi mana wannan gata. Ni dai magana gaskiya ni haka na fi so. Kuma yanzu kaga daga wannan ƙofar da aka buɗe, wannan ya rusa, wannan ya rusa, wannan ya rusa, yanzu kaga yau yanda aka mayar da wajen. Ga yanda aka mayar da wajen, ko ba mu san nan gaba ya za a mayar da shi ba. Ba mu san nan gaba, shekara 50 mai zuwa, shekara 100 mai zuwa, ya za a sake mayar da wajen. Daga Madinan har Makkan. Wallahi waɗannan tumbobin icen dabina da zarbar dabinan ko tanka da aka yi rufin masallacin da ita, da waɗannan tubalan na ƙasa wanda manzan Allah da sahabbansa suka taya shi suka kwaɓa, suka dinga kinkimar waɗannan tubala suna ajiye, suna aza wannan kan wannan. Wallahi mana ba wannan ginin yanzu da ake mana na gilasai da siminti da ko tubalin zinare za su sake mana ginin, wallahi sau miliyan, sau biliyan, sau tiriliyan gara wancan. Da ce yau an mayar mana da Haramaini ginin tubalin zinare, mu sau tiriliyan, sau sexiliyan, gara an ban mana shi a bisa yanda tubalan manzan Allah suke. Mu je mu yi tozali da Ka'aba irin wacce manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya rayu ya tafi ya bari a duniya. Mu je mu ga masallacinsa irin yadda shugaba ya gina abinsa ya tafi ya bashi. Saboda wannan kaɗai ya ishe ka wato sinadari da zai farfado da imaninka. Yanzu in ka je Haramaini sai ka yaƙi kanka, ɗan muɗi-muɗin imanin da ka tafi da shi za ka dinga mammakonsa kana tsare abinka. To da an kwaso wannan ƙyale-ƙyalen Amerika da Paris da Berlin da ina ne da Tokyo, duk wannan ƙyale-ƙyalen da an yaɓe. Haka in ka je ba za ka ga wani abu da zai dinga tunatar da kai irin wancan zamani mai alkhairi mai albarka, yamar da kai zuwa wancan zamani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an kwashe ka an Tafiyar yaji da kai, an tafi da kai zamanin Dujal. Sai abin da zai ƙara maka ƙiƙasa zuciya, ya ƙara dasa maka kwaɗayin abin duniya da ƙimanta ƙyale-ƙyale na duniya. Shine abin da in ka je yau duk za ka tarar a yaɓa a wajen nan. A maimakon inda an ba abin a yanda yake a asali, in muka je an ce mai Bahaushe ya ce waiwayi adon tafiya. Da yanda duniyan nan ta kai ga yanzu ga wannan kaskon ƙarau ɗin, mu je mu ga yanda masallacin na shugaba yake. Ba masallatanmu masu AC, masu kafin, masu mene. To na can AC na can, in ka je AC na can ya fi na duk sauran masallatan duniya. Kafet ɗin can ya fi na duk sauran masallatan ku na sauran duniya. Ƙyale-ƙyalen duk da yake a can ya fi na to wani wa'azi za ka samu kuma? A bashi an da yake, sai mu je mu ga kamar Jibrilu ne zai sake saukowa, muga kamar shugaban ne a tsaye, muga kamar shaƙan numfashinsa muke. Abin da ya kamata kenan. To amma li qadiyallahu amran kana maf'ula. Na haka duk wanda ya je wannan waje, ni dai nasiha ta da kira na gare mu, in muka je wajen nan, duk yaƙin da za mu yi da kanmu din, wannan kyale-kyalen kar ya ɗauke mu, kar ya shagaltar da mu. Mu dinga ƙoƙarin muna yaƙar abin da idanunmu yake gani, muna tunasar da kanmu abin da shine asalin abin da yake a wajen. Yanda mu kusanta kanmu, in muka je wannan waje mu daɗa kusanta kanmu da ma'aikin Allah ɗin, ba mu je mu yi nisan kiwo ba. Ka je ka shagala da kallon kaskon ƙarau, irin wace irin fitila ce aka saka, wace irin zayyana aka yi, wani irin diresin aka yi wa adan da aka yi wa waje, wani irin kafir kake takawa, yaya zanensa yake, yaya laushinsa yake. Waɗannan duk muguyatu ne. Ya kamata in mun je mu dinga wannan jan aikin, muna yaƙar waɗannan muguyatu, muna ƙoƙarin tsayawa muna tarkizi akan abin da yake shine ruhin wajen.
Na'am.
Allah ka ba mu istiƙama.
Amin.
Ka inganta imaninmu.
Amin.
Sawa'un muna Madina ko muna Maka ko muna Kano ko muna Katsina ko muna Zazzau ko muna ko ina ne.
Amin.
A duk inda muke.
Amin. Amin. وذكر الإسفرائيني أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا إلى نفسه.
Mallam Isfira'ini ya ambacewa shugaba sallallahu alaihi wasallama
دعاه إلى نفسه.
ya kira wannan kututturen dabino zuwa gare shi cewa ya taho inda yake.
فجاءه يخرق الأرض.
Wannan kututture yana kafe inda yake a kafe, ya dinga keta ƙasa har ya zo ya tsaya a gaban ma'aikin Allah.
فالتزمه.
Ma'aikin Allah ya rungume shi.
ثم أمره فعاد إلى مكانه.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi ya koma zuwa mahallinsa.
وفي حديث بريدة.
Ya zo a cikin hadisin Buraidatul Aslami.
فقال يعني النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن شئت أردك إلى الحائط.
In ka ga dama in mayar da kai zuwa bangon da kake.
الذي كنت فيه.
Eh, wanda kake a can.
تنبت لك عروقك.
Eh, Allah ya sake farfado maka da rayuwarka, ya zama sayoyinka su tsiro.
ويكمل خلقك.
Ya zama halittarka ta zama sabuwa, zarba duk ta fito maka.
نعم.
Ka zama sabon dabino.
نعم، ويجدد لك خوص وثمرة.
Kuma ka fito da ka tamfatsa 'ya'ya.
نعم، وإن شئت أغرسك في الجنة.
In kuwa ka ga dama, shikenan ka haƙura a yanda Allah ya ka yanzu ajalinka ya yi ɗin nan, to a binne ka, in binne ka nema kabari, kuma in dasa ka a gidana na aljanna.
ويأكل أولياء الله من ثمرك.
Waliyan Allah su dinga ci daga 'ya'yan itaciyarka.
ثم أصغى له النبي صلى الله عليه وسلم يستمع ما يقول.
Sannan shugaba sallallahu alaihi sallama ya kasa kunne yana sauraron irin amsar da yake faɗa masa.
نعم، فقال: بل تغرسني في الجنة.
Kututturen dabino ya ce, ya Rasulullahi, na zaɓi ka dasa ni a gidanka na aljanna.
فيأكل مني أولياء الله.
Waliyan Allah su dinga ci daga 'ya'yan itaciyata.
وأكون في مكان لا أبلى فيه.
In kasance a mahallin da ba zan tsufa ba a cikinsa, ba zan halaka ba.
فسمعه من يليه.
Wanda duk yake daura da ma'aikin Allah a wannan guri ya ji irin amsar da kututture ya bai ma'aikin Allah.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قد فعلت.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da kututturen dabino, ya ce, to na yi, na gama. Hakan zan maka. Ba ma zan maka ba, ya ce na yi, ce na riga na yi.
نعم. ثم قال: اختار دار البقاء على دار الفناء.
Sannan shugaba ya ce wannan kututture ya zaɓi gida wanzajje a bisa gidan da yake ƙararre, wato duniya, ya zaɓi lahira akan duniya. Kututturen dabino kenan.
Wane mutum?
Amma yau mutum nawa ne, ɗan adam nawa ne zai zaɓi haka?
Wane mutum? Wane mutum?
Yau da 'yan adam muna zaɓar gidan lahira akan gidan duniya, duk musibin nan da suka cika duniya da sa'a same su. Balahiran da ake ta yi da a yi ta.
Ba za a yi.
Yanzu akan zaɓi a zo ana kashe-kashe,
Subhanallah.
ana kisan kai, sai ka ce kiyashi za a murje.
Subhanallah. Subhanallah.
Yanzu wanda ya imani da lahira zai dinga yin irin wannan?
Na, ba zai ba. Ba zai so ma.
Ba ma wai wanda ya zaɓi lahirar ba, wanda ya yi imani ma ya yadda cewa akwai lahirar zai dinga irin wannan taɓargaza yau da ake yi?
Sam.
To yaya kuma ga wanda a bayan ma ya yadda akwai lahira kuma ya zaɓi lahira akan duniya?
Da kiyashe.
Allah ka shirye mu, ihdinas siratal mustaqima.
فكان الحسن إذا حدث بهذا بكى.
Ya kamata dai musulmi su komo cikin hayyacinsu. Siyasa siyasa ce, addini kuma addini ne. Kuma bai kamata duk zaƙewar mutum akan san duniya ya fi tsari ƙafarsa akan gabatar da duniya akan lahira irin wannan gabatarwar ba, gabatarwar da za ta dinga bayuwa ya zuwa ga cewa ma amadin ya zama ma shakku ma za a dinga yi ma cewa anya ma ka yadda ma akwai lahirar ma. Ai bai kamata a ce a siyasa Kano za a dinga samun irin wannan ta'asa da irin wannan taɓargaza ba. Ya kamata a ce a Anambra aka samu wannan, ya kamata a ce a Enugu aka samu irin wannan, amma a Kano gurguzun musulmi yana la ilaha illallah, kana la ilaha illallah, kurin akan kawo kan wata kujera, akan wata kujera ka halatta wa kanka jininsa.
Subhanallah. Subhanallah.
Ka zub da jinin musulmi.
Subhanallah.
Har taɓargaza ta kai ga haddin da musulmi ne zai dinga cewa a kashe wanda za a kashe, yana cewa kisansa ne.
La ilaha illallah. Hasbunallah. Hasbunallah.
Musulmi,
Subhanallah.
‘ya'yan musulmi, jikokin musulmi, tattaɓa kunnen musulmi, inhihin musulmi, ba jikokin Barbushe ba, masu bauta Allah ba masu bauta Tsumburbura ba. Allah, Allah ka getta mana waɗannan al'amura. Siyasa Kano ta muzanta, ta ƙazanta. Allah, Allah, muna roƙonka, muna kama ƙafa da Sayyidina Rasulullahi. Allah ka sa sanadiyar wannan sakamako na wannan zaɓe da aka yi na bana ya zama an samu gyara. Amma wannan abin ya muzanta, ya muzanta, ya muzanta, ya ƙazanta. Ko muku yi siyasa mana, ku yi hamayar da za ku yi. Wanda Allah ya bawa ya bashi, wanda Allah bai bashi ba bai bashi ba, shikenan kuma sai a tare gaba. Kuma ba wanda ya rasa ci ya rasa sha a cikin ku, Ba wanda ya rasa sutura, ba wanda ya rasa gida cike da kayan alatu, ba wanda ya rasa motoci na alfarma. Duk abin da za ku a ce ma za a yi kwaɗayin mulkin ma saboda ma a tara shin, saboda haɗa musamman, duk kun tara ɗin, duk kuna da shin. To a saisaita, a saisaita, a sassauto don Allah, kar abin nan dinga zama ko halakun ko malakun. Ai abin da kuɗin za a yi ko halakun ko malakun a kansa sai addini, amma ba siyasa ba. Allah ka busa mana rai na imani, ka farfado da imanin bayinka, komo da mu kan turbar ma'aikinka. Wannan maguzanci da 'ya'yan musulmi suka runguza zuwa gare shi, musamman 'yan siyasar mu da suka yi wannan nisan kewu, suka faifaye cikin gaba da ƙiyayya ta siyasa, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musiba haka. Allah ka yaye su waɗanda aka rakito wannan tarangahumar da gare su, haka aka ga suna yi. Yanzu a Ingila in an yi zaɓe haka ake yi, a Faransa haka suke yi, a Amerika haka suke yi, a Germany haka suke yi. Sai mu da mun mai da kanmu dabbobi. In ma da haka za a ta yi, ba sai mu ta addu'a mu ce Allah ya kawo ma soja ya zo ma ya karɓe ƙasar ba, duk a huta.
Gaskiya da muguwar rawa.
Ita demokuraɗiyyar nan, wai yaushe ma aka nemi ra'ayinmu ma akan muka ce ma muna son a yi mana wata aba ita demokuraɗiyya ne? Yaushe aka nemi ra'ayinmu ne? Da izinin wa ma ake mana ita ne? Da ra'ayin wa ake? Sau ɗaya an taɓa yi mana ƙuri'ar neman jin ra'ayi? To amma yadda ita haka kuma Allah ya yi.
Na'am.
Amin.
فكان الحسن إذا حدث بهذا بكى.
Sai inna al-Hasan al-Basri, Allah ƙare da gare shi, ya kasance duk yayin da ya zantar da wannan hadisi na gunji da kukan kututturen dabino, sai ya fashe da kuka.
وقال يا عبد الله.
Abdullahi ko ibadallahi?
وقال يا عباد الله.
Ya ce ya bayin Allah, waɗanda yake zantar da su hadisin, sai ya yi magana da mutane, ya motso musu imani.
Na'am.
Sai ya bayin Allah.
الخشبة تحن إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم شوقا إليه.
Wannan fa ice kenan, ice kenan, ba bishiya ba, saboda ai bishiyar ta mutu, ya zama ice, ice kenan. Shi yasa bai ce a shajaratu bai ce alkhashabatu. Ice kenan yake bege zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
شوقا إليه لمكانه.
Yake kuka saboda tsabar begantuwa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأنتم أحق أن
Saboda irin matsayin ƙaunar da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda irin ƙaunar da yake wa manzon Allah, yake gunza wannan kuka a saboda begensa ga manzon Allah.
نعم.
Ice.
فأنتم أحق أن تشتاقوا إلى لقائه.
Ya magana da waɗanda yake suke gabansa, ya ce ku ka fi cancantar ku fashe da kuka saboda begantuwa zuwa ga haɗuwa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
رواه عن جابر حفص بن عبيد الله.
To, Hafsu dan Ubaidullahi shine ya rawaci wannan hadisi na kututturen dabino na wannan riwaya ga sayyidina Jabir al-Ansari.
ويقال عبد الله بن حفص.
Wasu kuma suna cewa maimakon wato Hafsu dan Ubaidullahi, suna cewa Ubaidullahi dan Hafsu.
نعم. وأيمن.
Da Aimanu al-Habashi.
وأبو نضرة.
Da Abu Nadarata.
وابن المسيب.
Da Ibn al-Musayyibi Sa'idu.
نعم. وسعيد بن أبي كرب.
Da Sa'idu dan Abu Karbin.
وكريب.
Da Kuraibu.
وأبو صالح.
Da kuma Abu Salihin As-Sammanu.
ورواه عن أنس بن مالك الحسن.
Har wa yau Al-Hasan al-Basri ya rawaci wannan hadisi na kututturen dabino, wato gunjinsa, ga sayyidina Anas ibn Malik.
وثابت.
Haka na Sabitul Bunani shi ma ya ruwaita ga Sayyidina Anas.
وإسحاق بن أبي طلحة.
Haka na Ishaq dan Abu Talhata.
ورواه عن ابن عمر نافع.
Ga Sayyidina Abdullahi ibn Umar kuma Nafi'u ya ruwaice shi.
وأبو حية.
Haka Abu Hayyata shi ma ya ruwaita ga Ibn Umar.
ورواه أبو نضرة.
Abu Nadarata shi ma ya ruwaita.
وأبو الوداك.
Da Abul Waddaki sun ruwaita su kuma gawa?
عن أبي سعيد.
Sun ruwaita ga Abu Sa'idin Al-Khudri.
وعمار بن أبي عمار.
Ammaru kuma dan Abu Ammaru ya ruwaice shi ma.
عن ابن عباس.
Shi kuma tasa ruwayar ga Ibnu Abbasin.
وأبو حازم.
Abu Hazimin shi kuma ya ruwaita.
وعباس بن سهل عن سهل بن سعد.
Da Abbasu dan Sahalus dukkan sun ruwaita su kuma.
نعم، عن سهل بن سعد.
Ga Sayyidina Sahal dan Sa'adu.
نعم، وكثير بن زيد عن المطلب.
Kasiru dan Zaidu shi kuma ya ruwaici wannan hadisi na gunjin kututturen dabino ga Al-Muttalibu dan Abu Wada'ata.
وعبد الله بن بريدة عن أبيه.
Abdullahi ibn Buraidata shi kuma ya ruwaci wannan hadisi ga mahaifin nasa Buraidatul Aslami.
والطفيل بن أبي عن أبيه.
Tufailu dan
ابن أبي عن أبيه.
Ibn Ubayyin shi kuma ya ruwaita ga mahaifin nasa wato Ubayyu.
نعم، قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
Wato sai na Ubayyu dan Ka'abu.
نعم.
Shehu na alƙali baban Falal ya faɗa, Allah ya masa game da katar.
وهذا حديث كما ترى وخرجه أهل الصحة.
Wannan hadisi ne kamar da kake ganin sa dukkan marwayata hadisai ingantattu na ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama sun ruwaice shi.
نعم، من ذكرنا وغيرهم من التابعين ضعفهم.
Kuma waɗanda muka ambata ɗin nan da kuma ninke-ninkensu daga waɗanda ba mu ambata ba na daga tabi'an wato tabi'ai waɗanda suka karɓa daga sahabban ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
نعم، إلى من لم نذكره.
Har zuwa wanda ba mu ambace shi ba.
وبدون هذا العدد يقع العلم لمن ائتنا بهذا الباب.
Kuma ilimi ingantacce yana tabbata da abin da bai kai ga wannan wato yawan adadi na sahabbai da muka ambata da suka ruwaitar da hadisin gunjin kutattaran dabino ba. A hadisi in isnadin sai inganta, matanin sai inganta, idan sahabi guda ma ya ruwaice shi ya inganta. Bari aka ce sahabi biyu, bari aka ce sahabi uku. Illa kurin inda suke saɓani malam musulunci, wato irin takunkumi ko iyaka da suke shatawa ta inda za a iya aiki da wato hadithul ahadi. Yanzu kamar ababin aƙida, hadithul ahadi in yayi karo da wani abu wanda yake wato sananne a bisa tilas daga aƙidar musulunci, to hadisul ahadi ba a riko da shi. Yanzu kamar hadisin jariya, hadisul ahadi ne. Eh, hadisul ahadi ne. Kaga ta wannan fuskan ma kawai ba za ka in ka ɗau malaman da suke faɗa wannan akwai mabadi na aƙida, idan hadisul ahadi ya karo da su ba za a riko da shi ba. To ko ta nan za a ajiye hadisul jariya. Sannan kuma akan kansa muttaribi ne, lafuza da ya zo da su iri-iri, to wanne ne ba wanne ne a cikin? Ga lafazin atashhadina Allah ilaha illallah, ga lafazin man rabbuki, ga lafazin aina Allah, ga lafazin aina rabbuki, ga lafuzza ne. Lafazi ina jin bai gaza lafazi bakwai ba wanda hadisin ya zo da su. Da haka muttaribi ne, ko da isnadi ya inganta, to kuma akwai idtirabi a cikin lafazin hadisin. Sannan kuma daga babbar illa, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sayyidina muhammadar rasulullah. Wato ta'arifi da malaman hadisi suka yi na hadisi sahihi, sun yi ta'arifi mai kyau.
na hadisi sahihi, amma ba sa lazimtar wannan ta'arifin nasu. In malamai suka tashi inganta hadisi, ba sa sau da dama sai su mance ta'arifin da suka yi mana na me ake kira da hadisi sahihi. Me Baiƙuniya yana faɗa: awwalu has sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashudda aw yu'al. Yarwihi adlun dabidun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Wannan shine ta'arifin hadisi sahihi a wajen malamai na Ahlus sunna. Amma a kullum in suka tashi, abin da yake wato ɗauke tunaninsu, mattasal isnaduhu, ina yarwihi adlun dabidun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Amma wannan rukunan na farko ba sa aiki da shi. Lam yushadda aw yu'al, ba sa aiki da wannan. Saboda da malaman musulunci suna aiki da wannan rukunan guda biyu, wato kuɓutar hadisi gabaran shizuzi da kuɓutar hadisi gabaran dukkan wata illa da za ta yi masa burma a cikin ingancin nasa, da saɓane-saɓane da rigingimu da ake ta fama da su a musulunci da dama, da ba a je kansu ba. Saboda da komai ingancin isnadin hadisin, da tuni za a soke shi. To amma sai su mance da wancan zancen shuzuzi, sai su mance zancen illa. Komai shazzancin hadisi, in dai riwayarsu su a wajen suka ga wane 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 wane, babu wani na soka, shikenan sai su ce ya inganta. Komai irin gurungun ɗumar illar da matanin hadisin ta ƙunsa, shikenan in dai wane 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 wane, shikenan aka samu ittisalus sanadi, shikenan sai su ce ya inganta. To ina aka kai zancen lam ya shuzza? Ina aka yi lam yu'al? Ina aka kai wannan? Da ana izina da wannan, ba za a ɗauko zancen hadisin cewa iyayen ma'aikin Allah ba aljanna suke ba. Da ba wani malami a musulunci da zai saɓani akan cewa wannan hadisin ba ingantacce ba ne, saboda bai cika sharuɗan inganci ba. Riwaya, isnadi ba shine kaɗai abin kallo a wajen inganta hadisi ba, sai an kalli da isnadinsa da mataninsa. Komai ingancin isnadi, idan matanin bai inganta ba, to ba yanda za a yi hadisin ya inganta. Kamar da hadisi, komai illar isnadinsa, idan mataninsa ya inganta, ƙaryaka ka ƙaryata shi. Akwai hadisi da dama wanda isnadinsa ingantacce ne, amma matanin ƙagagge ne. Akwai kuma hadisi wanda isnadinsa rarrauna ne, amma mataninsa ingantacce ne. Amin, amin. Amma nan ba ina cewa wannan aikin ba na kowa da kowa ba ne, ba na 'yan social media ba ne. Aiki ne na malamai rasikhai fil ilmi. Kuma komai rusukinka a cikin ilimi, to kuma sai an bi da taka tsantsan, sai an bi a sannu, saboda kar a je a yi ta ungozoma, ungozoman wasai, kar a je garin yanke cibiya a sharɓe halitta kuma. To sai an yi wannan taka tsantsan.
والله المثبت على الصواب.
Amin. Allah shine mai tabbatar da bayi a bisa abin da yake na daidai. Allah ka tabbatar da mu.
فصل.
Wannan fasali kenan.
ومثل هذا.
Alhamdulillah.
الحمد لله.
أمانا من الأهوال يا خير عالمي، بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتان الأولياء العلماء.
ما ينبت الربيع البقل، بارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. Daidai insha Allah. Eh, amin.